Bismillahir Rahmanir Rahim. Kishin mijina kashi na 8. Ya nufi toilet yana ta miƙa, jikin shi ko yana ciwo yake mishi, ƙarfin hali kawai yake ya dawo gida ne ya zo ya gama zazzaga a Zubi. Bayan ta gama rarrashin shi da bashi haƙuri kuma sai ta mishi tausa. Ashe ma ita ta san me ta ƙulla, ya daki ƙofar toilet ɗin ya murɗa a fusace yana faɗin. Ko da irin wannan tsiyar ta mata, ai dole ma ka nemi ƙara aure, ka zauna Alaji da mace guda kamar idan Vespa, kullum tana zuba maka iya shege. Ya kuma jan wani tsakin da ya duba babu ruwan zafi. Duk gajiyar da wahalar da ya sha, ashe sai dai ya kwara ruwan sanyi kenan. Kamar zai bindiga, haka ya wankan ya fito. Kuma bai shafa ba, ya buɗe sif ɗinta inda ta jera mishi kayan shi, ya ɗauki jallabiya ya zura. Ya ɗan bisa turare ya fice nufi ɗakin shi, ya ɗauko ki ɗin wata 406 wanda sai a daɗe ma a gida ba a hauta ba. Ya fito duk inda Zubu ta shige a daren nan sai ya gano ta. Motar da ta yi ƙura bai ko ɗan kakkaɓe ta ba, ya shiga ya ɗan yi waman ɗinta ya tayar. Ga kuma wata kafar yunwa da take ta ƙwaƙulan mishi hanjin shi, amma ba ta ita yake ba. Babban matsalar ma rashin waya. Malam Ili na ganin ya bar mota ya sauri ya tashi ya buɗe mishi gate ɗin ya fice da hanyar gidan su Zubi ya nufa. A ran shi yana wasafa yanda zai nuna wa Zubi matuƙar ɓacin ran shi akan abin da ta yi masa. Har ya ƙarasa unguwar su Zubi bai tantance ma abin da zai fara tambayar ta ba idan sun yi ido huɗu da ita ba. Ya fakin daidai ƙofar gidansu gaban shop ɗin da aka buɗe wa autansu yana sayar da provision. Ana sai taso suka ga kasancewar Jabir ɗin ba shi da wata baƙunta ko wani sinne-sinne, shi baya ma surutaka da hajjiyar su Zubi. Da ya nufi cikin gida yana ta kwaɗa uwar sallama. Hajiya da ke tsakar gida tana shan iska ta rage ƙarar rediyon da take ji tana amsa sallamar Jabir ɗin. Ya ƙara so yana faɗin, mu shigo ko mu koma? Hajiya ta murmushi tana faɗin, ku koma in kun ga dama, makami a nan tsaye. Ya zauna gefenta yana faɗin, ba zan kame ba kam Hajjaju, ga ni na ƙaraso. Tana duban shi tace, oh Jabir, idan ka kenan mai gani ko? Ya dan muskuta yana dan satar kallon harabar tsakar gidan. Dare bai yi ba da za a ce har yaran sun yi bacci, shi san bai ma ji alama akwai wani abu mai motsi a gidan nan ba bayan Hajiya da ke zaune. Ya juyo yana faɗin, Hajja tamu, me kuma na yi? Kai tafi can. Rimi rimi kai da matarka kuka shafa min mai a baki cewa za ku kawo min su Amina wato Aira su mun hutu, amma ko mai kalar takalmin su ma ban gani ba, yanzu kuma ka kwaso tsawo da daren nan ka wani zo mini. Gaban shi ya faɗi, mai Hajiya yake nufi ne? Ya gyara zama yana ɗan sosa ƙeyarsa da kiɗin mota da ke hannun shi, gaban shi na tsananta faɗuwa. Ya dubi Hajiya ya ce, sai kuma ya yi shiru. Hajiya ta bige sauro da maficin hannunta tana faɗin, ina jin ka sarkin tsari, mai ta tsaro maka ka zo ka tsara min. Wannan kenan. To a ɓangaren mamma kam dai ana har yanzu dai ya sha tsakar gidan su Fatiha. Mama Fatiha ta kafa ta tsare. Aka ci sa'a kuma ita ma Fatihan bata fito ba aka kiran sallar la'asar. Ta tashi na famfon da ke tsakar gidan ta yi alwala. Ita idan ba dan kar ta yi ƙarya ba, wallahi kilan ta kai wata 5 bata yi sallah ba. Yau din ma ta ganin ido ce kuma wannan ce dama da za ta yi amfani da ita ta afka ɗakin Fatiha, sai dai haka ta bata cimma ruwa ba. Tana ƙarasa alwala ta juyo kenan sai ta ga maman Fatiha ta shimfiɗa musu primat guda biyu. Ta ja ta yi tana karewa da duman kallo. Da gaske dai matan nan ba za ta bata ta shiga ta ga Fatiha ba kenan. Jiki ba ƙwari ta ƙaraso ta kan da duma ta tada sallar ta kai ci kamar ya ƙone ta. Tana sallar tana jefa maman Fatiha harara ƙasa ƙasa tana ɗan jan tsaki a ranta kuwa sai kutuntuma mata shari'a take yi. Haka ta idar da sallar da ita kanta ta san ba wai ta yi ba ne ba don a karɓa. Tana sallamewa ta sungumi wayarta ta nufi ƙofa tana faɗin, kuma sai an jima, kin ga ashe ana ta kira na ban ma kula ba. Mama Fatiha na faɗin, ki tsaya ki ci tuwon mana. Bata ko juyo ba ta fice ranta matuƙar ɓaci. Sai da ta fito ta ce, in dai zomo yana yawo, ya kwafa ta ci gaba. A ran tana ayyana yadda za ta haɗu da Jabir ɗin ko ta halin ƙaƙa ne, dole ya san da zaman soyayyar ta a duniya. Wannan kenan. Hajiya ta dubi Jabir tana ɗan fifita da maficin hannunta ta ce, ka duƙar da kai kana ta tsinkan tabarma. Kai baka ce mun komai ba. Ina Zubaidar, ina fata dai lafiya. Yana ɗan sosa ƙiya ya ce, Hajiya lafiya lau, na ɗan yi tafiya ne kwana 2 a hanya na haɗu da miyagu suka karɓe mota da kuma wayoyi na suka daddake ni a jiga ta ɗazun dai Allah ya maido ni gida. Ina zuwa sai na iske ba sa gidan kawai, kwanan su 2 da tafiya sun ce wa mai gadi nan za su zo. Hajiya ta ɗan karkato ka ta dubi Jabir tana faɗin, ban fahimci bayanin ka ba Jabiru, ita Zubaidar ba ta nan, bata san kayi tafiyar ba ne ba, inna lillahi. Ya ɗan muskuta zufa na karo mishi ce, a ranar mu ɗan samu rashin fahimta ne da ita, mun fita har da yara mu ɗan sha iska, to a can na baro ta, a can ta baro ni, ta yi gaba da yaran, a tunanina kuma gida ta nufa, ashe ta je gidan namu ne ta haɗa kayanta da na yaran tukunna. Hajiya ta tafa hannu tana ta ambaton inna lillahi. Me ya shiga kan Zubaida? Abinda ba ta taɓa yi ba tun da yarinta sai yanzu za ta fara wannan ɗanyen aikin. Tana can tana shirman banza, ana can za a hallaka ka, kai yaran yanzu sai a bar ku da halinku.
Kai yaron yanzu sai a barku da halinku. Ta miƙo mishi wayarta da ke gefe tana faɗin, na san ba za ta wuce gidan Habibu ba, kira min shi in ji. Haukan da ya kai shi biye mata har da ya bar ta zauna da raina ba zuwa sanar da ni ba. Habibu yayin Zubi ne shi take bi ma daga ita sai kaninta a nan su uku iyayensu suka haifa. Mahaifinsu tun bayan aurenta da shekara 1 ya rasu, ummanta kuma dama ta daɗe da rasuwa. Su a hannun Hajiya kaka suka tashi, wacce ita mahaifiyar abbansu ce. Wai na fara ringin ya Habibu ya ɗaga yana faɗa, tsohuwar zuma ce kuma ta motsa kika ji, idan baki ji murya ta ba za ki iya bacci ba halan. Katse mishi barkwancin da yake yi murya babu sassauci ta ce, ashe baka da wayo Habibu, kai da kake babba baka yi hankali ba, yaushe zaka nuna wa ƙannenka aikin hankali? Ya zama serious shi ma jin maganganun Hajiya kaka ya ɗan sassauta murya ya ce, tuba nake Hajiya, ki haƙuri, duk da ban san laifin da na aikata ba. Gidanku Habibu, to ga mijin ita isasshiyar nan ya zo, sai ka kawo ta ya ɗauke ta su koma gidansu su ci gaba da haƙuri da juna. Tunda har na yi tsufan da za ku banzatar da ni, ku yanke wa kanku hukunci ba tare da kun shawarce ni ba. Ya Habibu kan shi kuma ɗaure shi san bai fahimci duk maganganun da Hajiya kaka take yi ba. Amma gudun kada kuma yin laifi sai ya ce, ki haƙuri Hajiya, ga nan zuwa gidan. Jarin me zai ce ba ta katse ta ci gaba da sababi. Jafar dai na gefe yana zazzara idanu. Idan ya fahimci maganar Habibu kamar yana nufin ya ce bai san abin da ake magana a kai ba. Ya sauke ajiyar zuciya. Kan shi dai na ƙasa yana jin jiran ya ji sallamar ya Habibu da Zubi da yaran shi. Mintuna 15 suka shuɗe sannan suka ji dirin mota a ƙofar gidan. Haka ya tabbatar da Jabir ɗin cewa su Zubi ne ya gyara zama yana kallon ƙofa. Ya Habibu ya shigo gidan bakin shi ɗauke da sallama. Hajiya ta amsa tana faɗin, "Au baka ji mai na faɗa maka ba kenan ko? To kar ma ka ƙaraso, ka koma ka ɗauko mishi matar shi da yaran shi su tarkata su koma su je su ci gaba da haƙurin da kowa yake yi." Bai fita kan Hajiya bai ƙaraso yana miƙa Jabir hannu suka gaisa, sannan ya nemi gefen Jabir ya zauna yana gaida Hajiya. Bata amsa ba za ta ɗora da faɗan da ya dubi Jabir ya ce, "Man, me ke faruwa ne? Ina shago Hajiya ta kira ni, ban fahimci abin da ke faɗa a kai ba. Na zo kuma ta ɗora kamar tana jira na." Gaban Jabir ya ci gaba da dukan tara tara. Ta ina ma zai fara yi wa Habibu bayani kenan? Hajiya ta ce, ni zaka tambaya ba shi ba malam. Ya ce, to ai ba za ki nutsi ki min bayani ba ne ba, ni kwata kwata ban fahimci maganar da take ba ne ba. Na shigo kuma kin ɗora daga inda kika tsaya. Ta nuna Jabir tana faɗa, matar shi ya zo ɗauka, na ce mishi bata zo ba gona ba, dan ban kai wannan matsayin ba, gidan ɗan uwanta ta nufa, shi yasa na cika ka mishi matar shi. Sai yanzu ya Habibu ya ɗan fara hasko kan lamarin, ya gyara zama ya dube su. Su duka ya ce, Zubaida ba ta gidana, ni ko a waya ma mun kai sati ɗaya ba mu magana da ita ba. Siffa ta fara tsatsakowa Jabir yana duban Habibu ya ce, ba ta gidanka fa kace, to ina Zubaida? Hajiya na gefe tana kallon su, ita kanta abin ya fara ɗaure mata kai. Habibu ya dubi Jabir ya ce, wani gun ta ce maka za ta je ne? Na ji Hajiya na batun hada yara. Ya girgiza kanshi ya tsara mishi kamar yadda ya tsara wa Hajiya, ya ɗora da faɗin, ko cikakken awa guda ban yi da dawowa ba, wallahi ashe wani sabon tashin hankalin zan tarar. Habibu ya dafe kai na lalaban namba ɗin Zubi ya danna mata kira switch off, ya kuma kira still dai switch off. Jabir ya miƙe tsaye fara zama tsakar gidan. Yana ta yaƙi da wani tunani da ke bijiro mishi, kadda a ce ta lala a can ta mishi ta ƙyale shi, dindin da ya mata za ta fanshi akan matar shi da yaran shi ne. Cikin shi wani irin karta, da sauri ya nufi inda aka jera butoci ya suru ɗaya nufi ɗan madaidaicin toilet ɗin da ke tsakar gidan. Hajiya ta girgiza kai kurin tana kaɗa ƙafafunta. Gyare da toilet ɗin sannan ya fito, har lokacin Hajiya da Habib suna tattauna lamarin. Habib ya ɗan ƙirƙiro wayar, ɗan kira wayar uwa na kusa da yake sanin Zubu za ta iya zuwa. Sai duk wanda ya kira amsa ɗaya ce Zubu bata zo ba. Jabir ya sulale a inda yake tsaye dafe kanshi. Ina Zubaida? Ina ta gudu ta je mishi da yaran? Ashe yanzu har an kai matakin da Zubaida za ta fara gujewa zama da shi kenan? Me ya mata haka da zafi ne? Su Hajiya na ta faman mishi magana amma san hankalin shi baya kansu. Idan har Zubu za ta guje shi a duniya baya jin akwai mace da za ta iya zama da shi. Kenan ya ƙure haƙuri da kawaicin Zubi kenan. Ta ina ya dace ma ya fara neman ta ne? Ya fesar da iska daga bakin shi mai zafi. Habibu dafa shi yana faɗin, tashi mu je ka tafi gidan, kar ka damu, insha Allah duk inda suke suna cikin aminci. Ka san mata kilan hutu ta dan baka ne, ka san su ba su cika zurfafa tunani ba, kafin yanke hukunci sai sun yi su dawo suna da na sani. Ya miƙe tsaye yana duban Habibu ya ce, na yi tunanin mun girma da tunani, mun girma a tunani na, ko me ke faruwa tsakanin mu za mu iya solving din matsalar mu ba tare da kowa ya ji ba. Ashe Zubaida za ta karyata hasashe na kenan har an kai matakin da za ta yi yaji ta sa kafa ta bar gida ba tare da na san takamaiman dalilin yin yajin ba. Na yawa Zubi laifuka da yawa da suka fi wannan, amma ba ta taɓa yaji ba sai wannan karan. Hajiya ta saka musu baki a magana tasu tana faɗin, za ta dawo ne duk inda ta je, na tabbata ba abin da ya haɗu, babu abin da ya haɗa ku, ba abin da ya haɗa ku ba ne dalilin fushin, wataƙila tana da wani dalili ne. Kar ka tada kanka hankali Jabir, insha Allah suna cikin aminci, ka bata lokaci ta ɗan huce.
Bai ce komai ba sai gyaɗa kai kawai ya zura takalmin shi wa Hajiya sai da safe. Habib ya fito suka ƙara jajanta lamarin. Haka suka rabu da Habibu, kowa ya shige cikin tashin mota. Jabir ya ɗauki hanyar gida, zuciyar shi na ta mishi sake-sake, yana kuma jinjina wautar Zubi da tunanin da ya bata cewa za ta iya jurar rashin shi. Habib bai koma shago ba, sai wa yaron shi magana cewa su rufe shagon kawai su haɗe gobe, wani uzuri ya taso mishi da dole ana buƙatar sa a kusa. Sai da Jabir ya ɓacewa ganin shi sannan ya ɗauki hanyar gidan nasu. Gadon Zubi ya san hanyar gidan gadon Zubi, ya san Zubi tun suna yara ba taɓa dogara da kowa ba. Wani irin nauyi baki da zurfin ciki gare ta. Ko da kuwa abu zai cutar da ita, komai take so duk santa da abin, muddin ba kai ka ɗauka ka bata ba, ba ta taɓa roƙonka. Ya san ba za ta je gun kowa ba, ya san ta tsani raɓe-raɓe da ɗora mutane ɗawainiya. Lokuta da dama idan magana ta haɗa su takan ce mishi iyali sun wadata a ko'ina, kowa neman tallafi yake, wa zaka tarba, wa zaka tarbawa hannu? Mutum ya haƙuri da abin da ke gare shi, ko da zai wadata shi, ko da zai ba zai wadata shi ba. Idan ka sa wadatar zuciya za ka ga abin ya wadace ka. Ya san duk gudunta ba za ta wuce can ba. Ta gwammaci ta ci ko meye ta haɗiye shi ita kaɗai ta san, dan kawai dai kar ta ɗora wani damuwarta. Zubaida wata irin mutum ce mai wani irin hali. Ya tabbata kuma ko da ya iske ta ba za ta taɓa faɗar me ya haɗa ta da Jabir ɗin ba. Bai sani ba ko gaskiya Jabir ya faɗa mishi ba, shi sanya bai bashi tabbacin inda za a same ta ba. Wataƙila tana buƙatar space ne. A hanya ya ɗan tsaya ya siya mata nama da lemu, ya siya wa yaran sweet da su chocolate da ice cream har ya ƙarasa anguwar. Daidai ƙofar gidan ya fakin, unguwar ko ina tar da hasken wutar lantarki amma banda ƙofar gidan Zubi. Ya buɗe motar ya fito da key ɗin hannun shi ya fara knock. Tun daga Allah waye suka haɗu ita da yaran suka share gidan fes suka goge. Ita kanta tsafta ta kirawo mai ruwa ya zuba musu, ta koma ta siyo musu abin da suka yi break da shi. Yaran na ta son tambayar ta amma ta ɗaure fuska, ba kowa fuskar yi mata wata magana. Da ta dube su sai wani rauni daga ƙasan zuciyarta ya taso mata. Haka nan sai ta ji kamar ta ƙuntata wa yaran ne, ta rabo su da gatansu da gidan ubansu. Sai ta saurin kawar da tunanin dan ba ta son raunin ya hana ta ƙara cikin ƙudurinta. Babu tukwane bare abin girki, dole da rana ma ta kuma fita ta musu take away a wani ɗan madaidaicin restaurant da ke gaban layin gidan. Sai mamaki al'amarin take tana jinjina rayuwa da ƙalubalen da mace ke fuskanta tun daga ranar da aka lulluɓe ta aka kai ta gidan miji. Duk sadaukarwar da mata ke yi wa maza a zamantakewar aure amma ba sa gani. Ina mace za ta ji daɗi idan ya kasance gidan mijinta ya zame mata kuyangar ƙunci? Kullum rayuwar mace ake tauyewa, a komai mace ce ke ƙasa. Kin ɗaga hankali kin wulaƙanci. Idan namiji ya tsiro da zancen ƙarin aure, miji da yan uwansa da sauran mutane kuma su miki ca akai kin ɓoye kishin ki, kin daure kin haɗe duk wanda takaicin ɗa namiji shi ma baki tsira ba. Ya ake so mace mai rauni ta yi ne wai? Mutane ba su da adalci a komai na rayuwa. Wani tunanin ta riƙe har ta isa gidan ta saka key ta buɗe. Yaran nata wasan suke ce amma banda Aira da ta nemi gefe ta zauna ta buga uban tagumi. Ya za su yi haka rayuwa da bauɗaɗɗen halin ubansu da ya ja musu? Ta mai da ƙofar ta rufe, ba za ta kuma fita sayan wani abin ba tunda har na dare ta siyo musu. Dawowa ta ji hankali yaran suka tashi suka bi ta a falo suka baje abincin suna ci. A hankali ta ɗan ja su da fira, duk da dai su take ta saki jikinsu, musamman ma Aira. Kana suka yi sallah, tana ta musu tambayoyi akan abin da ya shafi karatunsu na Islamiyya da na boko, inda suka yi kuskure ta gyara musu. Duk tana hakan ne don ta yi keeping kanta busy, ta kawar da tunanin da kuma kewar Jabir. Suna na har magariba suka yi sallah, ta ce sai karatu, har ita ma suka ci gaba da karatu. Ana Aisha ta ce kowa ya je kwanta. Still yau ma a falon ta shimfiɗa ɗan kwananta ta kwanta. Wata zuciya na tambayar ta ko ina Jabir, ko ya ci abinci, wani hali yake ciki da ya ga gefen shi babu ita babu yaran. Ta ɗan ja tsaki tana faɗin an kiyaye tunanin kaɗin ma. Sai dai gangan jikinta da ruhinta sun kasa bata haɗin kai. Duk yadda ta so banzatar da tunanin Habibi, kalbinta zuciya ta ce mata sam. Haka daren ya ci gaba da tafiya kamar wasa. Tana ji ana kwankwasa ƙofar gidan daga farko bata farga ba, don hankalinta ya ɗauko wajen tunanin wani moment ɗin mai wani irin shauƙi da suka taɓa kasancewa ita da Jabir. Sai da dukan ƙofar ya yawaita ne hankalinta ya dawo, gabanta ya faɗo, wata irin fargaba ta rufe ta. Waye? Ana ci gaba da dukan kirjinta na kuma dukawa. Ita ma ta yunkura ta miƙe zaune. To ko wani ya ganta da ta fita ɗazun ya je faɗa Jabir ga inda take, shi kuma ya biyo sawu. Aka ci gaba da dukan ƙofar, ta miƙe ta nufi ƙofar tana ambaton sunan Ubangiji da neman ɗaukin shi. Bata buɗe ƙofar ba sai da ta an tsaya domin tabbatar da cewa eh lalle nan ɗin ne ake ƙwanƙwasawa. Habibu da ke tsaye kuma ƙwanƙwasawa da ɗan ƙarfi, duk lokacin tara ta wuce so unguwar ta fara yin shiru. Ya ƙarfin hali bakin ta ɗauke da ambaton sunan Ubangiji ta ce waye? Habib bai ji ta ba sai da ta kuma furta waye ne? Habib da ke waje ya ce Zubaida, ni ne Habibu, buɗe. Ta fesar da wani huci da wuri haka har an gano ta kenan. Ta Ƙarasa jikin ƙofar ta saka ki ta buɗe, sai ta zare sakata sama da ƙasan tana buɗewa. Ta ja baya dan bata sani ba ko tare yake da Jabir ba. Ganin shi kaɗai a tsaye yasa ta sauke ajiyar zuciya.
Dan uwa dan uwa ne ko a ina yake, gashi har ya biyo sawunta. Ta yi gaba ya biyo ta a baya bayan ya tura ƙofa. Bata ce mai komai ba, tana gaba yana bayan ta har suka ƙarasa falon. Ta kakkaɓe dan kwanon da take sallah akai ta shimfiɗa mishi. Yana ƙara falon kallo ya nemi guri ya zauna. Ta zauna bayan ta ɗauko mishi fiye wata biyu ta aje mishi. Kanta ƙasa tana ta ɓaɓɓata rai ta ce da shi, "Ina wuni?" Ta girgiza kai kurum. "Lafiya lau Hajjaju, mutanen Makka da Madina." Da yake wasu lokutan haka yake ce mata, ta yi ɗan murmushi dai bata ce masa komai ba. "Ina yaran da shiru, kowa sun yi bacci ne?" "Sun yi bacci tun ɗazun," ta bashi amsa. Ya gyara zama yana fuskantar ta dan baya so ya mata zafi, ya fi so ya bi ta da laluma dan ya ji kan lamarin idan ta ga dama ta faɗa. "Yawa ina shago Hajiya ta kira ni ɗazun tana ta maganganu, to ni dai ban fahimce ta ba, na kashe wayar bayan na ce mata baran zo gidan. Da na je gidan ne na iske abban Sa'ira a can, shine yake faɗa min wai kun ɗan samu saɓani da shi shekaran jiya. Kika fushi kika baro shi inda kuka je din bayan kin dawo gida da yara. Kin kwasa kuma kin taho kin cewa mai gadi wai gidan Hajiya za ku je. To ashe shi tun ranar ma ya haɗu da 'yan fashi a hanya, suka ƙwace mishi mota da waya da kuɗaɗen jikin shi. Suka jefar da shi, sai jiya ya dawo ma hayyacin shi da ƙyar ya iso gida. Yau yana ƙarasuwa kuma ya iske baku nan, me ke faruwa ne?" Tunda ya fara magana take jin wani bambar. Ashe Jabir bai da kintsi har yanzu. Mene wani kwasar kafa ya je gidan Hajiya neman ta bayan a gaban idanun duniya ya nuna mata iyakarta tunda ya samu wacce ta fita? Sai tunanin ta ya tsinke, zuciyarta ta harba, gaban ta ya fara wani irin bugu jin batun wai yan fashi sun tare Jabir. Ta dago a ɗan razana tana faɗin, "Yan fashi kuma yaya?" Ya gyaɗa kai ce, "Haka ya faɗa mana dai." Ta jinjina kai, zuciya tana mata bitan lamarin yan fashi sun tare shi a hanya, ko hanyar ina? Ita ta san daga Dubai Restaurant zuwa unguwarsu babu daji cikin mutane. Mutane ne sosai, titin kuma bai rabuwa da mutane sai cikin dare. To ina suka gan shi kenan? Sun gudu da mota da kuɗi sai jiya ya dawo hayyacin shi. Ta rantsa ido, Jabir ba maƙaryaci ba ne ba, ta san dan yana neman ta ba zai shirya wannan labarin ba. Kenan bai ma san ta yi yaji ba, ba ta gidan shi ba kenan ma. Yanzu da a can namun daji sun cinye shi ko yan garkuwa sun yi gaba da shi fa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ta furta ƙasar ranta, bata dai ce komai ba. Ya Habibi kuma dubanta yana faɗin, me ke faruwa ne kika rabo yara da gidan uban su kika fito ba da izinin shi ba? Kin katse musu makaranta, kika dawo nan kika tare kamar wacce ba ta da gata. Ke kaɗai daga ke sai yara, gida ko wutan nefa babu. Kalla kan ɗan kwali ke kwance, haka ake kwatar yanci idan ya miki wani abu? Ta zumburo baki gaba. Bai biye mata bai ci gaba da faɗin, ga gidana ga gidan Hajiya. Mata da ranta ita ta riƙe mu a hannunta muka tashi, ba za ki iya zuwa gunta ba? Ko da kina jin ba za mu iya share miki hawaye ba ne ba? Yaushe rabon da mace ta yaji? Allah na tuba ma, gashi kamar wayayya, gashi kamar wayayya. Ai mata yanzu a ɗakin suke yin yaji, su kaɗe su kuma shanye abin su. An daina wannan hoto tuntuni. Zubaida bata dai ce komai ba, kanta na ƙasa duk da tana sauraron shi, amma rabin hankalinta na wajen tunanin wani hali Jabir yake ciki. Magana nake miki kin min shiru, me yana ku ne wai? Babu komai, ta furta ƙasa ƙasa. Yayi ƙofa ya ce, "Babu komai zaki baro gidan mijinki? Zubaida, yaushe zaki daina zarfin ciki? Ban san shi yake cutar da ke ba. Ki daure ko da ba za ki faɗa min duka ba, ki bani wani ɗan hint wanda zai taimaka in ga abin da ya miki ya dace in taka mishi birki, dan ba zai kashe mana ke ba da bakin ciki ba. Idan shi baya son ki ko ya gaji da ke ne, mu muna son ki." Ya faɗa mata haka ne don ya samu ta saki jiki, ta samu bango majinginarta ta ɗan mishi fashin baki ko yaya ne. Ba fa wani abu ba ne ba mai zafi fa, kawai na ɗan bashi fili ne dan samu space ne ma in samu dan idan kuma kowa ya huta sai mu koma mu ci gaba da haƙuri idan zaman zai yiwu. Ya ƙara gyara zama, at least ta ɗan fara buɗe baki, ya ce, "Eh, ina jin ki." Jin ta shiru bata ci gaba da magana ba. Shikenan kawai, ta bashi amsa. Ya ɗan murmusa yana faɗin, ana ba mutum hutu ne ba tare da ya laifin komai ba. Dai bata ce komai ba. Ganin ba za ta magana bai ce, ba za ku kuma kwana a gidan nan ba. Yanda insecurity ya yawaita, ki tashi ki taso yaran mu je gida na kwana a can, da safe sai in kai ku gidan Hajiya, sai ya je can a sasanta ya ɗauke ku ku tafi gida. Hajiya hankalin ya tashi matuƙa, ranta kuma ya ɓace ni kika nuna ba ta da sauran muhimmanci a rayuwarki tunda kin yi aure kin fara tara yara. Hankalin ta ɗan tashi, ita ba haka take nufi ba. Ba ma wannan ba, ita kan ba za ta kwana gidan shi ba. Haka nan kamar tona kanta asiri ne, gara ya barta nan ɗin kawai. Ta dube shi ta ce, ni ba yanzu zan koma ba yaya, a bar shi ya ƙara hankali gane amfani na tukunna sai sannan. Wai ma wa ma ya faɗa maka ina nan? Ya miƙe tsaye yana faɗin, ki kwaso yara na ce miki ko na gama magana, dan ba garin mahaukata ake ba da zan bar ku daga ke sai yara kwana a wannan gidan ba ke kaɗai ba. Yanda aka na san kina nan kuma ba damuwar ki bace ba. Ina waje, ku yi sauri, ina jiran ku. Dare na kuma yi.
Ta miƙe tsaye ita ma ganin yana niyyar ficewa tana faɗin, "Tsaya ka ji yaya." Bai ko saurare ta bai gaba abin shi ta ja ta suna riƙe da ƙugu. Me ya kai ta tsayawa nan kusa kuma? Ita shaf ta manta dole Jabir ne zai neme ta. Zai kuma je gidansu, ta san kuma dole za a san tana nan. Ta ja tsaki ta fara ƙunƙuni, ita kan ba za ta koma gidan Jabir yanzu ba. Har sai ya nutsa ya sai ta tukunna, muddin kuma aka matsa sai ta koma, to kuwa zai ji a jikin shi wallahi. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba. Bismillahir Rahmanir Rahim.